Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna Abubakar Adam Funtuwa. Ina da lemar haban da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ina tare da Bahago Ramadan. Amma kafin mu ci gaba, ku ji me nake tafa da shi a cikin tattaunawar zan yi da shi a wannan shafi na Abubakar Adam Funtuwa, wato in a TikTok ne AA Funtuwa TV, yana nan a YouTube, ku je ku yi following saboda wasanni da zamu kawo muku, ko kuma in ce irin wannan hirarrakin. Sannan akwai AA Funtuwa TV a Facebook, kamar yadda kuke gani, shi ma akwai wasanni za ku za kawo mu kai tsaye a wannan tasha ta Facebook. Kai tsaye ina tare da Bahago Ramadan kamar yadda faɗa. Bahago Ramadan, gabatar wa 'yan kallo da cikakken sunanka da gaisuwa gare su.
Assalamu alaikum 'yan kallo, barkan kowa, barka da ina wa kowa fata alkhairi. Sunana Jibrin Abubakar. Kuma ni ɗan Dogon Daji na.
A jihar Niger.
Na jihar Neja.
Sannan kuma kana buga wani ɓangare dambe ne?
Ina buga ma Jamus dambe. Kuma
Ka fara dambe shi, ka fara dambe?
Gaskiya yanzu ina kaiwa shekara 4.
Da fara dambe. Bahago Ramadan ya fara dambe a shekaru 4, amma in na kira sunan 'yar mage.
Ha ba. Taɓa ka ji, namiji ne ba mace ba fa.
To amma me yasa gaban kake faɗuwa?
Gabana baya faɗuwa wallahi.
Haka numfashi kake haka nishin kan kenan?
Numfashi na ne.
To amma dole akwai inda mun aka kiran gaban kake faɗuwa.
Sai wani ƙarfi na dai bai kawo wurin shi ba. Amma dai ƙarfi na kawo ita yaran tsoron ka dan bace fa, faɗuwa ɗaya ce. In an yi an yi ta, in ba a yi ta ba ta zauna.
Akwai inda dambe ka ce kai jamu kake bugawa dambe. Ka gaji dambe ne ko kuma dambe kawai ka sha'awa ka shiga ne?
A gaskiya akwai gado kuma akwai sha'awa.
Me waye na ka buga dambe?
Kaga yana ya buga. Babana ma ya buga. Ƙanin babana ma ya buga. Ka gani to me sai wani ma baran zo in shi.
Ina Ina suka buga wa dambe?
in taɓa ba. Jamus.
Jamus suka buga wa dambe. Eh, masu kallon ma dan gado ne. Ina sayan da wai zaman da zamu yi ko za a yi sulhu in mai da shi kudu ko in mai da shi gurmaɗa. Za mu tura mu gani abin mai yiwuwa.
Ha ba wa ku mai da kudu. Ba ba da ni ba dai ko.
To gurmaɗa cikin biyu ne.
A ba. To ai ko ina baran koma ba ne ai. Ka sani. Ai a gurin nan, a gurin da aka saba a nan da a mutu.
Ina gurmaɗa ai Jamus.
Jamus. Yes.
Ai da na sani wannan tattaunawa can ɓangaren kudu muka je ko gurmaɗa muka je muka yi ta. Da ba ka zauna ba kenan?
A na ta yaran zauna. Eh, ta yaran zauna.
Ka fara dambe daga ina, daga yaushe sunan Bahago Ramadan ya fara tashi? Wa ka bugi sunan ka ya fara tashi?
Gaskiya wa ɗan mage.
Yar mage na arewa? Ai na kudu.
Na kudu gaskiya.
Ai na ka fara buge shi?
A Katsina.
Dan me aka samu? Dan mun kuɗi ne ko kyauta ne?
Damban kuɗi ne, damban 100,000. Gaskiya kuma Allah ya ban sa'a na buge shi. Muka koma damba na biyu babu kisa, damban 100,000. Ya cire ni da point. Ya cire ni da point 3 ya cire ni. Kaga nan ban kana shi a nan ne suna na fara ansawa. A kowa yake buƙata in zo gurin shi gidan shi mai dambe.
Ka taɓa buge ai ɗan mage taɓa buge ka?
Bai taɓa buge ni ba gaskiya.
Dan kawai biyu ka taɓa buge ni da shi.
Damba biyu ko muka taɓa yi da shi.
Na taɓa tattaunawa da Buhari Shagon Yalo ɗan Suru, wanda ya har fizgewa ke Allah Allah yake ce ai baka nan. Kamar zai je ya sama duka. Saboda ka buge ɗan mage ne, amma kuma shi ma layi na so zo kan shi. Kun buga damban da shi?
A ba mu buga ba, shi ai gudu yake yi.
Wa?
Shi Buharin.
Kallon shi har da kallon ka yanzu ga Buhari.
A ba, kai gudu yake yi. Ka ga ni na bi shi har birnin Kebbi. Na ja birnin Kebbi aka ce yana gida, na bi shi har birnin Kebbi aka saba 100,000 da shi. Washe gari ya wuce ya bar birnin Kebbi ya dawo Katsina. Na zo Katsina Masa Aminu ya sa mana kuɗi. Ya zo jiya jiya suka dan mara sakwara kuma.
Nan ne ya zo aka
Yau nan ya zo ko suka ya zo nan suka dan mara sakwara. Ka gani? Kaga shi ni fa yanzu fa a ƙa'ida ta ma ko ina ni yanzu shi buƙata ta da shi ko nake so mu taka dambe.
Buhari?
Eh. Kaga ya dambe da mai gida na buge mai gida haka wata ce ma ce ma na ya dambe da shi ko ba haka ba.
Zai ɗauki fansa. Buhari, ka kama jikinka, ina zuwa barin kama tukunna barin ji. Buhari, Bahago Ramadan ya ce kai kaɗai yake jira, amma sai kuma aka bar shi a Katsina, ga ka a jihar Nasarawa.
Katsinan ma ai koma ta yi saboda dan ba za a haɗa mana shi. Na san dan ban nan cikin satin nan na san masa Aminu sai haɗa mu dan bar shi. Sai ya sa ma masa Aminu ya haɗa da masa muka zo dan ban da aka saba da garkuwar kurma a nan ne na zo mu taka dan bar shi. Amma da mun gama dan ni ma ran koma can can ma san Allah ya yarda. Na san yau ma masa Aminu ya sa mu dan kamar irin Lahadi mai zuwa mu taka dan bar shi.
Masu kallon mu a gidan Idris Ɓamɓarewa, zuwan da ya yi garkuwar kurma ya kawo shi, za su buga damba da shi. Garkuwar kurma ko kuma ta ɗan gurma ne ya buge yar mage, kuma sun buga damba da yar mage a jihar Katsina. Yau gashi ta haɗo shi da Bahago Ramadan. Ka da labarin sun taɓa damba da yar mage?
A gabana ma an yi ta.
Kana ganin yar mage bai je da daɗi ba. Kai Ya kake shirya wanda tsakaninka da Garkuwar Kurma?
To ai ko shi ma ya san wa Abba Hago, tunda ba ɗaya ba su biyu muna dambe da shi.
Ka taɓa buge shi?
Ban taɓa buge shi, bai taɓa buge ni ba.
Amma ka ji hannun shi?
A hannun shi daidai yake, ni ma ya ji hannuna, ka tambaye shi ma ya ji hannuna.
Wani kisa aka taɓa Ramadan wanda ya fi ɓata mare a cikin kasakashin da aka yi wa Ramadan gabaki ɗaya? Wani kisa ne ya fi ɓata mare wanda aka mishi?
Gaskiya kisa dai mun shawarar shine Buhari gaskiya.
Ka riƙa kallon ni ba kashe shi ba.
Gaskiya Buhari Buhari shine.
Nan ga Buhari na kallon a nan.
A'a, ya kalle ni da kyau.
Eh.
Kuma kowa yana gani na.
Eh.
Ko ina kuma ina zuwa. Ni ba kitar ta ɓata min rai kitar da aka kisa a cikin sun mai gidan irin Buhari gaskiya. Dan shi kaɗai ne yanzu a cikin abokanan dambe, shi kaɗai ne da har yanzu ba taɓa dambe da shi ba, kuma ina burin ma in yi dambe shi yanda ya buge mai gida ni ma Allah nake so Allah ya bar sa'a ni ma in buge shi.
Bahagon Mai Takwasara taɓa bugi Ramadan a daidai. Na ji ɗan Gombe yana cewa yana nan Maraba labari ya ci mai cewa yau da gobe ta yi halinta a daidai. Kisa ne wanda ya ɗauki hankali sosai. Duk kisan nan ba zai taɓa kai na Buhari ba. Ko dai ka fi ganin cinta a wajen Buhari ne maimakon saƙo ga Bahagon Mai Takwasara? Ko kun taɓa dambe ne da Bahagon Mai Takwasara ka riga ka sallama da shi?
A'a, ba mu taɓa dambe ba.
Kisan shi da ya ma bai ɓata ma ba kisan da ya ma?
A'a, kisan me bai ɓata mana tunda shi ma ya mai. Shi fa nashi damben kasuwa ne, kuma nashi kuma damben Warriors ne mai. Ko ba haka ba? Eh, shi Bahago Mai Takwasara yanzu a wannan a misalin ko yanzu na kama shi da a ce zai ce ni yaro ne.
Ba zai baka ba.
Bai yauwa, amma ya jira lokaci na, ni ma na zuwa.
Eh.
Dan da zan kama shi mai dambe da shi, ai lokaci lokaci na, kowa kuma yana jiran lokacin shi.
Ka buge shi ko ya buge ka?
Yauwa, kaga wannan ai dambe ce. Ko ya buge ni ko in buge shi, wannan dambe ce.
Yanzu dai yar mage ya huta, in ka gama dambe da Garkuwar Kurma, Buhari shagon Gurmaɗa, kana ga Gurmaɗa su kama jikinsu, kana zuwa gari su kenan.
Tabbas.
To a yanzu da ba shi kanshi Garkuwar Kurman daga Gurmaɗan ne. In na fahimci Bahagon Ramadan, a zafin yaƙi kafi zafafa Gurmaɗa yaƙi kenan akan kuda, ko kuma ya al'amarin yake?
A'a, ni ko ina bugu nake yi.
Ko ina kana bugawa?
Ni ko ina bugu nake yi.
Amma ka san akwai inda za a iya cewa ɗan sauƙi sauƙi tsakanin Gurmaɗan.
A in ma sauƙi sauƙi ta gwamman mu Gurmaɗa.
Ka ɗaga masa ƙafa?
Eh gaskiya, saboda a Gurmaɗa gaskiya a kowane suka koya min dambe da yawa, kuma a kowane suka muka yi yawo da su da yawa. Ka gani bai kamata a ce duk wulaƙanci da ka ga dama ka je ka yi a cikin su ba. Amma ni yanzu ko ina ni yanzu ina iya bugu, saboda ka ga yanzu ni ko abokina a misali muna abota da kai, kana Gurmaɗa ina Jamus. In ka kama ni ka ce in baka dambe, ina iya baka dambe mu yi dambe da kai mu tashi mu fita waje mu yi yawo. Ba wata abun dambe ban ɗauke ta wata gaba ba ko wani abu. Kawai na yi ta ne ko da mun shiga hili kowa ya nema abincin shi. In ka nema ka samu ka tura gida ka ma iyayenka. In yawon ma za mu je tare da kai, muna kiran ka ce mu zauna guri ɗaya ne mu yi labari, ina iya zama tunda ni ba matsala gare ni ba.
Ya za ka je a ce an aske dada da ke kanka, za ka iya dambe?
Ina iya dambe mana.
Ba dada a kanka?
Eh mana.
Me dada take sa, me amfani da dada a dambe?
A amfani da a dambe, in an suma da ka ana iya ja ma gashi. A ja ma gashi ka dawo daidai. Ko in babu kuma ana iya ma komai da komai, ga su nan dai kala da kala dai ana yi komai da komai a ciki.
A cikin dada.
Yauwa.
Baya ga Buhari, waye yanzu kake haƙuri a filin dambe kake jira cewa kake Allah Allah kake jira ta ga ta haɗa ku? Kila kana neman shi bai tsayawa, ko kuma baka taɓa neman shi ba, wa kake jira ta haɗa ku da shi baya ga Buhari?
Gaskiya babu kowa. Ni dai yanzu a layi gaskiya Buhari kawai nake jira.
Wallahi Buhari akwai yaƙi a kanka. A yanda nake hannun Bahagon Ramadan rawa yake yi, ji yake dama a ce kana nan ko?
A ina da yau ba sai a taka ta.
To masu kallon mu, Bahagon Ramadan kenan, amma bari in tambaye shi tambayar da na saba yau kowane ɗan dambe kafin in kulle. Bahagon Ramadan, banda Ramadan, kai banda arewa ma gaba ɗayanta, tsakanin Jamus a tsakanin kudu da Gurmaɗa, waye Bahagon Ramadan baka so ka ga an buge shi a dambe?
Gaskiya a Gurmaɗa da kudu.
Ko za ka ɗauko da kudu, ka ɗauko mutum ɗaya, biyu ko ɗaya ɗaya a kowane ɓangare.
Gaskiya a Gurmaɗa akwai.
Waye a Gurmaɗa wanda baka so ranka na ɓaci kana ji kamar Ramadan aka buge shi?
Gaskiya Bahagon Reza. Wani yaro ana ce mai Bahagon Reza.
Me yasa?
A gaskiya wannan yaron abokina ne gaskiya. Tun ina yaro gaskiya shi muke yawon dambe.
Shi
Ko ina muke zuwa.
A arewa, a kudu ba?
A kudu gaskiya kudu kowa a buge. Gaskiya.
Kowa ya faɗi?
Kowa ya faɗi a kudu.
Har da 'yar magen da yake abokin
A wani ɗan mage ba abokina ba ne wallahi.
Abokin faɗan ka ne a filin dambe.
Yauwa, abokin faɗana ne. Ni ne yake nema na ma, ni yanzu nema na ma yake yi fa.
Ya buge ka.
Yawwa, shi yanzu ma ko magana ma bai iya mun dan na buge shi.
To amma 'yar mage, ka ƙara zagawa da ƙara haɗawa mana, ka ji ko kana da sa'a, in ba ga tsoro ba, ko kuma haka ce ba?
Haka take. Ni ko yanzu ya ce zo in bashi, ina bashi.
Shi ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Dan wani lokacin masu kallo kanku kamar ina karanta zuciyar ɗan dambe, ina duba idan Bahagon Ramadan, na ji yanda yake ji, yake kamar a ƙara haɗawa ta ƙara haɗawa. Ba har shagon yalo ɗan su kwana-kwanan na yi hira da kai. Ga Bahagon Ramadan ya ce yana jira ta ƙara haɗawa. Ina gana za ka ɗauke ni in je ɗauko damben da live yadda za a ƙara buga ta, ko a buge ka a sumar da kai a gabana, ko kuma ka ƙara sumar da shi, ko kai ka sumar da shi a gaba.
Wa kenan?
Buharin, ko kai ko shi.
A in ma kana so a yi a gaban ka ma, ran gurin da aka sa sai ka zo ku ɗauka a gaban ka ka gani yanda Allah ya yi. Ni kuma da izinin Annabi alaihi sai na baka shi, na baka shi ya zauna, sai an ma ƴan uwan shi ma sun zo sun ɗauka.
Gurin ma ɗauka ma jikin ku, in ji Bahagon Ramadan. Wani sako gare ka? Akwai tambayar da kake so, akwai abin da ban tambaye ka ba kake so ka faɗa?
A'a, ni wallahi ba abin da ni mene ka tambaye ni ba abin da
Akwai abin da ni ban tambaye ka ba amma kana so ka faɗe shi, akwai shi?
Babu shi.
Na tambaye ka komai?
Eh, ka tambaye ni komai.
A'a, na tambaye ka an taɓa mummunan kisa, an taɓa shanya ka?
Ni har yanzu ba, har yanzu ba a taɓa shanya ni ba.
Amma ban tambaye ka ba, ai ga mun ka ce ba taɓa shanya ka ba.
A'a, wannan ai baka tambaye ni ba. Inda ka tambaye ni ina gaya ma, amma wannan baka tambaye ni ba.
In akwai wanda ya sa an shanya Bahagon Ramadan, ya sa mana a comment section. A madadin shi da kuma abokan aikin suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.